Allah cikin mutane rayuwarsu ba za ta yi kyau ba. Shi yasa yanzu kowa ke ɗanɗanar wahala ne, da mai kuɗin da talaka, da jami'in gwamnatin da kowa. Jami'in gwamnati yana kan karagar mulki ne ke jin daɗi. Da zarar an ce ba shi ba ne ba, yanzu kuma tashin hankali ya same shi, ya zai yi? Ko mulki ba a dawama akai, dole ya sauka. Ya tara kuɗin lokacin da yake mulki, dan lokacin ba lokacin cin su ba ne, lokacin tarawa ne. To ya gama tara su, ya sauka daga mulki, to kuma ya zai yi ci lafiya? Waɗansu kuɗin a gida, waɗansu a waje, galibi a waje. To ya zai yi ci lafiya, lami lafiya? To dole ya yi ƙoƙari yaron sai yi shugaban kasa, kanan sai yi gwamna, wane ya yi minista, dan saboda ya sarrafa sai yadda yake so, ko ba zai iya sarrafa ba. Karshe dai a Najeriya a ce kai shugaban kasa, shugabannin kasa nawa ne a Najeriya aka sa ku? Kaga dai ƙarshen mukami, kujera ta ƙarshe ita ce shugaban kasa. To ya sauka, an jefa shi kurkuku. To wannan fakila mai dama dama, idan mummuni ne ya je istighfari, ya menene ya menene, wani abu a dan kankare wani abu na zunubi. Dan sauran sai in ya nemi mu yafe masa, mu yan Najeriya da ya san cewa kun yafe. Saboda haka dole sai mun ji tsoron Allah ya yan uwa. Afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa alqawmul khasirun. Ba mai amincewa istidrajin Ubangiji sai mutane waɗanda suke tabako hasararru. Allah ka raba mu da su. Sai ce
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
A wajen ya shi bai bayyana ba da zai yi rasul arda ga waɗanda suke gadar ƙasa mai sukuna ta hanyar zama cikin ta me ba da haka bayan halaka waɗanda suke cikin ta da shin bai bayyana gare su ba an ɗauka shafu cewa da mun ga dama wanda ce an ɗin nan ba